Amana ƙasa ce. Amma da aka yi annabi alaihi ce waye wannan? Sai shi Haɗibu ɗan Abi Balta'ata da jiran sai miƙe cewa Rasulullah ni ne na yi. Sai Khalid ya ce a Rasulullah kuran a ba da dama mun kuran asara wayansa, ga ne takobi yanzu ga jini na wuce kansa ba bakin komai ba. Sai annabi sai ce a'a, me yasa yi, me uzurinsa? Sai ce Rasulullah ban yi wannan dan munafunci ko dan na so in ba da musulunci, sai dan ba ni da gata a Maka, mana da dangi da iyali da dukiya, wataƙila yi musu haka zai sa su kare min dukiya ta su gare iyali na ma don wani abu ba. Annabi sai ce na ya karɓa uzurin, sai ce shi na ƙyale shi, sai ya ƙyale shi. Wasallam ya ce walau fa'ala ma fa'ala, ko da mutum ya aikata abin da ya aikata ya kamata ya masa wannan, annaba sai kan haƙura ya ƙyale shi. To haka ya ta yi alaihi salatu wassalam, yakan kauce ya ƙyale. In an masa wani abu yakan ce in na matsa wani zai abin da za a kai shi, ce in na yi masa hukunci sai a ce ina kiran mutane su zo su bi ni, in sun bi ni kuma wannan abin su ina mamaki yana karkashewa. Saboda haka yakan yi haƙuri, an ya fa'i ya hana ya ƙyale. Zo duba abin da yawa Abdullahi dan Salula lokacin da zai rasu, ɗansa Abdullahi ya zo ya ce ga Ibn Salula ya Rasula zai rasu, ga irin cutar da yawa annabi alaihi, ga irin mugun abin da ya a ranar Uhudu. Sai da ya bari annabi alaihi ya shiga cikin tsaka mai wuya, an shiga cikin mummunan hali, wani irin hali aka shiga mummuna. Kawai da ya tashi sai dara, ya nemi ya dara annabi alaihi sai sahabban nan gaba ɗaya, karya yaƙin, ya janye mutum 300. Ba annabi sai da mutum 700 ya fita, su kwancin sun fi su 1000, ya janye mutum 300. Aka yi juyin duniya, aka dinga ba shi haƙuri, ce ai ba yaƙi yake ni ba, don haka ni ba zan tsaya ba. Ya ɗauki magana yara ya ƙi ɗaukantawa, ya wahalar da annaba sai dinga kulle kulle iri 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 iri. To da zai rasu ɗansa ya zo ce ya Rasulullahi mahaifina yau ba zai kwan ba, mutuwa zai. To da farko farko annaba sai saboda sauƙin halinsa, duk mutumin da zai mutu a Madina ko a wani lungu iki, in dai an ga alama ya kai gargara, to annaba sun za kirawo zai zo ya tsaya sai wannan ya cika tukun. Sannan ya cika aka ya sa aka daidaita shi aka yi komai, sannan ya koma gida. In an gama haɗa shi kuma ya zo ya masa sallah. To ran nan sai wani aka samu gargara ta ɗau lokaci, da aka zo aka faɗa annabi sai ya zauna aka yi lokaci, aka ɗau lokaci bai rasu ba. Shi kuma annabi zai tashi wa sai dai aka ɗau lokaci mai tsawo kusan wuni sannan ya rasu. To sai sabai suka ce daga yau kar wanda ya sake aikawa annabi alaihi salam wani na gargara sai dan ya cika a gaya masa, saboda rahamarsa ba zai iya haƙuri ba, sai aka daina aika masa. To jana'izar ma da yake zuwa sai su ga nan ma akwai matsantawa, tunda yana da haƙuri da bin abin, sai aka ce ta ma an daina gaya masa, sai dai a dinga ɗaukowa a kawo ta. Shine ga har yanzu a Madina masu a kata masallaci, a fita wajen masallaci a yi mata sallah. Tun wannan zamanin shi suke masa ka alaihi salam. Yake masu hankali ne, sun la'akari da irin yadda yake musu, su kuma su yadda su wahal da shi ba alaihi salam. To saboda haka da ɗan Salula zai sai ce ya Rasulullahi ina roƙonka ka sha ruwa ka rage na je na bashi. In dai ya sha wannan ruwan na imanin, to ran wannan wato ba zai fita ba imani ba, zai mutu da imani, Allah zai shirye shi. Sai annabi alaihi sai ce ka ruwan. Sai aka kawo ruwa, da aka kawo ruwa ya sha, sai ce je ka bashi. Da ya je kai masa sai ce ruwan me? Sai ce manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya sha ya rage na ko ka samu wata albarka. Sai ke dan ya ce fitsarin mahaifiyar dan ma ya funna bai sha ba. Da rasu sai zai sha su cika kai man alfarma, ya ce ta mai ce rigarka, ya ce to gata je ka masa likam bashi. Mutum masa jafa'i amma bai mai da martani, sai ba da sai ce amar. Bayan an taho zai a yi masa sallah, shi na Umar ya tashi dinga lissafa masa da guri kaza shi ya maka kaza, guri kaza shi ya maka kaza, guri kaza. Sai ce ai huriyartu, zabi Allah ya bani, astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum sawa'un alaihim. Yace tunda Allah ya bani wannan zabi, ya ce ko na nema musu gafara ko kana musu gafara, da Allah ya bar mu wannan, to ni na zaɓi in nema masa gafara din. Sai ce Allah ya ce in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. In za ka yi masa gafara so 70, Allah bai ji kansa. Sai suna Umar radiyallahu anhu sai da na san in na haura 70 Allah zai ji kansa da na yi. To ne ta ce ɗabi'ar annabi da yanda ya tafi da mutane alayhi salatu wassalam. Fatan mu Allah ya tarfa mana albarkacinsa, kuma Allah ya ba mu ikon koyi da shi alaihi salatu wassalam. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri. Allah ya kara mana lafiya. Allah mai tukuji da gidan aljanna.
Akarwakallahu, saboda Hausar ta mu ga yadda take a cikin karatu, mala yana cewa kulbutu. To alaga ta malam, shine na san jama'a da yawa mun tafi kulbutun nan, kulbutun nan ba a san shi ba. To shine nake so malam ya taimaka mana ya yi mana bayanin kan kulbutun nan.
Assalamu alaikum. Ana jin kulbutu, ai an san shi.
Ai ƙwarai kuwa lala.
Kwarai kuwa, ai sananne ne. Ina ga wata kila sai dai ko yan abubuwa dai namu na yara na cikin birni haka su ne, amma duk wanda ya rayu a karkara ko yake zuwa ya san irin wannan. Da yawa za ga har abinci ake in an sami wato kamar dangin wannan duma wanda bai riga ya kware ɗaci ba shine. Na jin ai akwai abin da Bahaushe ke da shi bangwaje ko wanda da shi ake yi. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. A akaramakallahu, sai wannan takarda. Akaramakallahu, bayani yake ke cewa a ja hankalin masu sai da magani, saboda ko a masaci da kuma kan hanya sai ga tallan magani amma suna yin batsa. Ya ce ba za ta cutar da su ba ko malam?
Assalamu alaikum. Sai a ja hankalinsu ɗin cewa da Allah shi oke su daina, amma matsalar duk fa abin da ya sa ko musulman yanzu sun zama haka, musuluncin gado ne kawai. An haife su a musulunci, inda za a tuntuɓe su su ga taya aka yi musulunci zama gaskiya ba su sani ba. Sura ba shi da wata koyarwa ta gaskiya ta musulunci da ya yarda ta zama a cikin kokwaransa. Kawai ya taso ana sallah yake sallah, ya taso ana azumi ke azumi, amma gaskiyar musulunci da tsare-tsarensa da magana ƙaunar Allah da yin abin da Allah yake so da barin abin da Allah baya so bai san wannan ba. Wannan shine babbar musifar da musulmin ƙasar nan suke fama da ita yanzu. Kowanne ba wanda ya sani sai kawai cikinsa. Abin da ya samu kuɗi ba wata manufa da yake rayuwa a kanta, wanda yake son wannan manufa sai ta tabbata, ba wani abu da yake ƙasa wanda wannan abin sai ya ga ya yaƙe shi babu shi. Wannan ba mutane bai san wannan ba, amma suna yin karatu suna ƙara ganewa, suna sanin meye musulunci, me Allah yake nufi da wannan, me ake nema a kansu, to da shine za ga bari. Assalamu alaikum.
Akaramakallahu, dangane da shi ƙunshi na lalle, a shan ce sai Rasulullahi yana so, to sai kwa yanzu na ga ba da lallan suke ba, da wata fulawa fulawa suke, wani baki bakin abu. To shi ne ce to malam shi ma shiga rukun lallan, tunda na ga suna kyautata ita kafar tasu.
Assalamu alaikum. Ai idan aka ce ga abin da ake so, ai malam mutum shi zai yi. Ka kamar yadda yake magana ne, babu abin da aka fi so irin idan kai akwai furfura to a sa masa lalle. Abin da ba lalle ba aka sa ba shi da daraja. Launin lallen shi ake buƙata shi ne a wannan gurin. Amma da mutum zai saka baki sai ya zama laifi zai yi ma. Suraka idan mutum ya ji an ce manzala sai yana son abu, idan ƙaunarsa ta gaskiya ce to zai je daga ran nan shi ma yana son wannan abu. Kaga ai Anas radiyallahu anhu ya ce kafin Annabi alaihi ya zo Madina baya son kankana. Idan aka yi miya da kabewa, idan aka samu kabewa a ciki baya so, sai ya ji kamar harawa yi. Amma daga ran da Annabi alaihi ya ji an ce ga abin da yake so, take wannan kin da kyamar da hararwa take anan ta sai ba abin da yake so kamar sa. To kaga tunda wannan yake so, mata in dai akwai ƙauna to.
To za su waye gari suna sha'awar sawa don iya da kafici suka yi. Kuma wannan abu da a fito da shi sabo, a bar wanda annabi ce yana so. Ai abin da ya gudu kar a faɗa abin da shaidan yawa Allah alƙawari cewa zan zo musu ta gaba gare su, ta baya gare su, ta dama gare su, ta hagu gare su, ba za ka sami mafi yawan za ka same su ba su gode maka ba. Sannan yau Allah alkawari da attaka zanna min ibadika nasiban mafruda. A cikin bayan ka samu nasiban mafruda, malamai suka ce duk abin Allah yake so a cikin kashi 10, to shedan zai ƙoƙari sai ya tashi da kashi 9.5, duk ya zama ba Allah a ciki, kayi asararsa. Wataƙila in kai sa'a ka tsira da rabi a cikin 10. To wataƙila irin wannan duk iya shigowa cikin wannan. Saboda haka ni dai abin da nake ba su shawara, tunda an ji annabi sai yana son hasken lalle, to da shi suka sa ɗin dai da ya fi musu. Domin idan ka ɗauki wani abu da annabi sai yake so ka riƙe kana so, to ba abin da zai hana Allah ya ka. Domin abin da masoyi yake so in kana so kana son sa to zaka so shi, idan abin da yake ki zaka ki shi. Shi yasa lokacin da wani ya dinga masa da awa yana cewa wallahi ya rasulullahi ni la uhibbuka, ya rasulullahi ina son ka, sai dinga jinjina jinjina nauyin magana sona, jinjina nauyin magana kana sona, shi ko ya dinga karfa yana rantsuwa yana lallai, sai ce to in kuna sona to sai kai wa talauci tana dungurin zama. To da shi annabi sai sha'awar talauci. To ai kaga wannan ya nuna so da duk abin da yake sha'awa to kai ƙoƙari, in baka yi wani ba to riƙe wani. Jirgin ruwa ne sai ya kai ka har gaba. Wannan lallan in mutum ya riƙe, in mace ta riƙe shi tana saboda Allah, da zai ana ta samu ɗaukakar daraja gurin Allah subhanahu ko har aljanna sai ta ci. Saboda annabi ba abun wasa ba ne gurin Allah subhanahu ta'ala, ya wuce duk inda hankalin mu yake tunani. Saboda haka wannan shine ne abin da zan iya jan hankali a kai. Allah ya taimake mu, ba mu ikon koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba mu ikon kaunarsa alaihi salam.
Akar wakallahu, dangane da su wajen mata, da kitso da shampo wanne ya fi a tare da su?
Assalamu alaikum. Kitso ai wannan shine daman sanannen abu. Shampo ne dai har yanzu ni ina ta nazari a kai, na ga rubuce-rubuce da aka yi, ina ta so in ga wanne ne malamai suka rinjayar wajen yin ko barin sa. So da ka bana ban yanke hukunci a kansa ba, ina dai nazarin abun da na san an yi ta maganganu a kai, waɗansu sun soke shi a cikin malamai. To abin da ya zama akwai saɓani, kaga yana da bambanci da wanda daman kai tsaye tun wancan zamanin haka aikinsa ba wanda ya suka akan wannan. So da haka aski kitso hakika ya fi shampo, ko da an bincika ko an samu shamfon halak ne za a iya, ba wani suka a kai. Kitso daman asali ne tun zamanin sabon annabi alaihi salam ana yin sa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. A algatu malam, kamar a ilimi ana cewa wannan hali da muke ciki na ɗumamar yanayi shi i kawo mana wannan hali da ciki, gashi mun kai kusan watan 9 amma har yanzu damuna ba ta tsaya ba algatu malam. To mu a musulunci ya za mu duba abu? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. A musulunci dai baya ƙin ilimi, ya yadda ilimi abu ne mai kyau, daidai ne. Musulunci ilimi iri uku ya yadda da shi. Ilimi na farko wanda ba mai ja a kansa shine ilimin wahayi. Ilimi na biyu ilimin bincike, wanda masana za su bincika a fagen da suka ƙware, na ƙwararru su bincika su kai ga samun natija. To idan natijar nan ta zama duk masu ilimi sun dogara a kanta sun yadda, to wannan ana karɓarta. Ilimi na uku shine gogayya. Yau da gobe in ka sami experience na gogewa akan abin da ka shiga ka fita, ka san shi, ka wuce shi, to za a saurare ka wajen ba da shawarwarinka akan wannan. Kuma wannan malamai sun faɗa cewa yana daga cikin abin da aka gano a Isra'in da Annabi alaihi salam ya yi. Dan da ya je Allah ya bashi sallah 50 da ya dawo, me ya faru? Annabi Musa ya ce masa, koma ka nemi sauƙi. Ya gaya masa ina da experience ɗin da baka da shi.
Shine abin da darasin da yake ci kenan, wanda yake gogayya ya shiga abu ifita, in baka shiga ban ya koya maka. Annabi sama shi yafi kowa ilimi, amma da ya gaya masa ni na jarraba suna gani, koma ka nemi sauƙi, sai koma. To wannan ilimi uku su ne iliman da musulunci da su, amma na wahayi shine sama da kowanne. Sura kuma irin auka kawo in yi karo da na wahayi ba za a ɗauke shi ba. To saboda haka maganar ɗumamar yanayi, masu ilimi sun auna shi, sun ga cewa ma'aikatu na duniya da waye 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 su suka haɗu suka yi yawa, sannan abubuwa suke faruwa irin wannan. Amma mai hankali da ilimi da imani in ya auna sai ga dacen ma duk akwai su ɗin. Shekaru duk da suka wuce wannan duk ma'aikatu da ake da su na Amurka da na ina ne ake ta ƙona man fetur duk akwai, amma fa kuma hakan ba ta faru ba. Tamatin da kaga wannan tana faruwa, amu ne na cewa wato komai san jifa ƙasa za shi, duniyar ta riga ta tsufa ta taho ƙarshe, komai nata siyasa kwarkwace sai ya lalace. Su da wannan manya-manyan manya-manyan duwatsu na ƙanƙara kana kallon su yanzu kullum aka nuno su, su da kansu suke narkewa, suna wargaja suna dawowa ruwa. Dabbobi da suke rayuwa a gurin gabaki ɗayan su nitsa suke suna mutuwa za su ƙare. Kaga wannan wani abu ne. Sannan a cikin hadiri akwai waɗansu ƙwayoyi farare kamar gilas, suna cewa wanda suke ƙara sa duniya ta yi zafi. To yanzu an samu a cikin ƙwayoyin hadirin suna da yawan gaske, koyaushe za a yi hadiri a duniya. Sannan teku ita ma tana samun nata ƙwayoyin a cikin ruwa.